Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Zainul Abidin na Haske Writers Association. Littafin marubuciya Slimzy. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda kowa a ɗakin kallon kallo yake yi, sai Gimbiya Rumana, wadda ta yi ƙarfin halin kwashe duk abin da ya faru ta sanar da shi da hukuncin da mai martaba ya ɗauka. Sannan ta ɗora da kar in sake jin zancen wannan azzalumar yarinyar a bakinka, kaji? Na faɗa maka macuciya ce, kaji? Ka cire ta a zuciyarka, ka manta da ita, tunda Allah ya mana arzikin bata kashe ka ba. Ta maganar tana shafa kansa. Dum, ya ji kansa ya masa gabaki ɗaya, network ɗin kansa ya ɗauke. Ɗakin ya shiga jujjuya masa tamkar ana wurga sa sama ana jeho sa ƙasa yake ji. Ga mummunan faɗuwar gaba da ya ɗarsu a ƙirjinsa. Cikin seconds da ba su wuce 30 ba, wasu siraran hawaye suka shiga gudu daga idanuwansa, wanda ya kafe su a kan fankar sama, ko ƙiftawa baya yi. Ganin hakan ya sa Halima taɓe baki ba tare da kowa ya lura ba, ta ɗora da cewar, dole ka yi kuka Lilbro, amma hakan za ka yi haƙuri domin Ummatu ta cutar da kai shekara da shekaru, sai dai Allah ya saka maka. Ka kwantar da hankalinka, ka daina kuka, ciwonka ya zo ƙarshe insha Allahu, insha Allahu Allah zai baka lafiya. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare wuyan Gimbiya Bilkisu, wadda take ji tamkar ta ɗora hannu a kai ta fashe da ihu saboda takaici. Ko sunan Umma ta Gimbiya Bilkisu ba ta buƙatar ji, don duk duniya da za a bata wuƙa ta kashe wani, to mutum na farko da za ta kashe shine Ummati da zuri'arta baki ɗaya. A nan ne muka tsaya, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. Ta ci amanar su, kuma insha Allahu sai sun ga sakayya da wuri. Sannan ta gama yadda da kowa a faɗin duniyan nan. Ta yi zurfi cikin tunani lokacin da aka turo ƙofar ɗakin haɗe da yin sallama. Haris ne ya shigo da Hajiya Kaka, wadda ga baki ɗaya jikinta babu ƙwari tun bayan faruwar hakan. Kallon Zainu take yadda hawa yake gudu a fuskarsa, ita ma idanuwanta suka cicciko da ƙwalla. Dan kallo ɗaya za ka yi masa ya baka tausayi. Haris ya zauna gefen gadon, ya riƙo hannun Zainul, ya ji hannunsa zafi rau, ya dube sa kaɗan ya kau da kansa. Zainul, ka kwantar da hankalinka, ka duba halin da kake ciki, kaji? Wannan abu sai dai mu bar wa Allah kawai, amma ta riga ta faru, ta kuma ƙare. Sai lokacin Zainul ya ƙifta idanuwansa, ya juyo da kallonsa ga Haris. Wallahi Haris, na rantse da girman Allah, bana ji Ummata za ta aikata abin da ake zarginta da shi. Yarinyar nan ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen kulawa da ni, ba ta taɓa guduna ba. Kashina, fitsarina, duk wata ƙazanta ta ita ce. Shekara kusan nawa tana wannan ɗawainiyar, tun lokacin bata kashe ni ba sai yanzu. ‘Yan uwana ina ce wasu har guduna suke yi saboda ƙazanta ta, amma ita bata guje min ba. Idan har na yi mata hakan, tabbas na yi mata butulci, kuma Allah zai saka mata. A fusace Gimbiya Bilkisu ta soma magana cikin kumfar baki. Ko kuma kai Allah ya saka maka ba? Sakaran banza, sakaran wofi. Gimbiya Rumana karɓe zancen. Haba Bilkisu, me haka kike yi? Ki bi shi a hankali mana, tunda kin san halin da yake ciki. Sannan kada ki ga laifinsa dan yayi wannan sambatun, san ba a hayyacinsa yake ba. Baki san iya rubutun da aka bashi ya sha ba. Ta shanye sa, dole mu ci gaba da yi masa addu'a, mu bi sa a hankali. Kuka sosai Zainul yake yi tamkar ƙaramin yaro, cikin kukan ne yake faɗin, in har maganar da kuke faɗa gaskiya ne, ba zan sake ganin Ummatu ba, to tabbas ku shirya, dan nan ba da jimawa ba abin da kuke gudun zai same ni zai iya samu na, dan zan iya rasa raina a kowane irin lokaci. Yarinyar nan ita ce rayuwata, ita ce jinin jikina, ita ce komi nawa. Tari ya sarƙe masa, ya dafe gefen ƙirjinsa tamkar wanda zai sheƙa lahira. Baƙin ciki ne ya sa Gimbiya Bilkisu miƙewa ta bar ɗakin, dan ji take tamkar ta shaƙe Zainul saboda takaicin maganganunsa. Roƙonsa Haris yayi yana lallashinsa, duk da can ƙasan zuciyarsa wani irin kishi ke taso masa akan Ummati. Ji yake tamkar ya shaƙe Zainul yake ji saboda kishi. Baya jin zai iya haƙuri da Ummati shi kansa, ko da duniyar gabaki ɗaya za ta juya masa baya. Yana nan tare da abarsa, as far as iyayensa za su aura mishi ita, zai yi rayuwa daga shi sai ita. Don haka da ƙyar ya busar da wata iska mai zafin gaske daga bakinsa. Nan da nan jijiyoyin kansa suka fito a saman goshinsa. Ba don ya so hakan ba, ya ta lallashinsa saboda wani ɓangare na zuciyarsa na matuƙar ji da Zainul Abidin, don yana ƙaunarsa shi ma. Tana isowa sashinta, ta kira malamin da mai martaba ya sa aka kawo don ya yi wa Zainul magani. Ta kira sa a waya cewar tana son ganinsa, akwai maganar da take so su tattauna. Cikin ƙanƙanin lokaci baiwarta Lubabatu ta sanar da ita zuwan na malamin, inda aka yi masa masauki a babban falonta. Sanye take da alkyabbar ta baka mai tsadar gaske, tana riƙe da wayarta, ta fito falon tana taku ɗaiɗai. Malam Zubair yana ganinta ya zube ƙasa ya kawo gaisuwa. Barka da yamma, ranki ya daɗe, Allah ya ja zamaninki, sai kuma na ji kiran gaggawa daga gare ki. Ina fatan ba jikin nasa ne ya tashi ba. Girgiza kai ta yi, fuska ɗauke da damuwa. Allah ya gafarta malam, ba jikin ba ne, wata damuwa ce nake son faɗa maka, ko Allah zai sa kana da maganinta. Allah ya mana maganin damuwarmu. To, Allah ya sa dai lafiya. Wasu maganganu ne yaron nan ya farka da su dangane da makirar yarinyar can, wadda sam ban ji daɗin su ba. Sun yi matuƙar ɓata min rai. Nan ta kwashe duk yadda suka yi da Zainal bayan farfadowarsa, sannan ta ɗora da, Malam, ina son a rinka bashi rubutu wanda zai mantar da shi yarinyar nan gabaki ɗaya. Komai ya ji ya tsane ta, dan sam babu abin da na tsana a rayuwata sama da kojin sunan yarinyar nan. Malam, ka taimake ni. Ta maganar cike da damuwa. Shiru malam yayi yana nazarin maganganun Gimbiya Bilkisu. Ya ɗauki mintuna 10 sannan ya sauke ajiyar zuciya cike da alhini ya ce, Ranki ya daɗe, wannan lamari na yaron nan abin dubawa ne gaskiya. Sannan maganar raba sa da yarinyar nan farar ɗaya daga faruwar lamari ba zai taɓa yiwuwa ba, sai a hankali, saboda kun san yadda sabo yake da shakuwa, musamman da kuka ce sun taso tare, komi tare suke yi. Dole sai a hankali. Sannan zan yi istihara akan lamarin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana yin istihara na neman zaɓin Allah da rinjaye, don haka ki kwantar da hankalinki, ba zai gagara ba. Ajiyar zuciya Gimbiya Bilkisu ta yi, fuskarta ɗauke da damuwa. To malam, a duba lamarin, sannan na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Suka yi sallama da malam, ta bashi kyautar kuɗi, sannan ya tafi. Karfe 2 na dare zaune take kan sallayarta tana addu'o'i, tana haɗe da yi wa Allah kirari akan Allah ya bayyana gaskiya cikin gaggawa. Roƙon Allah kawai take, tana kiran sunayen Allah. Tana zaune kan dadduma, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ga ciwon kai mai tsananin gaske wanda take ji tun bayan faruwar lamarin. Hawaye kawai ke gudu a fuskarta haɗe da shashshekar kuka, ga wata iriyar yunwa take ji, ga baki ɗaya rabanta da abinci tun safiyar jiya. Shashshekar kukanta ne ya tada Inna, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin Ummati tana mutsike idanu, duk da ita kanta bacci ɓarawo ne ya sace ta saboda tsananin damuwa. Haba Ummati, sai ki tashi cikin dare kina koke-koke? Ki yi tawakkali ga Allah, kin ji? Ki roƙi Allah ya bayyana gaskiya, sannan ya sanyaya miki zuciyarki. Kin ji? Bana so damuwar hakan za ta haifar miki da wata lalura, kin ji Ummu Salma? Cikin sigar lallashi take maganar. Ɗago kai Ummati ta yi, fuskar ta sharaf da hawaye da gumi haɗe da majina, tsabar kuka, idanuwanta sun ƙanƙance, ga zugi da suke mata. Shashshekar kuka take yi tana kallon Inna.
Yanzu Inna, shikenan rabuwata da Zainul ta zo kenan. Shikenan ta hakan zamu rabu idan ma zamu rabu. Ya Zainul ya ji abin da ya faru, yanzu na sani, amma na san shi ya san ko ni wace ce. Ba zai aminta zan cutar da shi ba. Allah sarki, ba ni da sauran wani ɗan uwa a duniya.
Tausayinta ne ya lulluɓe Inna, ta shiga sharar hawayen da bata san suna zuba ba.
Kina da shi Ummati, kin ga fa Haris shi ma ɗan uwanki ne, kuma yana ƙaunar ki, shi ma in har baya ƙaunar mu da hakan ta faru, ba zai biyo mu har ya lallashe mu ba. Kin ga kuma abin da ya ce, kar ki kuskura ki ce baki da ɗan uwa a gabansa, ba zai ji daɗi ba. Kin ji, ki rungumi ƙaddarar da Allah ya jeho mana da hannu bibbiyu, sai Allah ya kawo mana mafita. Kin ga Annabi ma ya ce yana daga cikar imanin mutum shine yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Me zai sa ba za ki koyi da Annabi ba, ki bi maganar da ya faɗa?
Kuka Ummati take yi, ta faɗa jikin Inna, ta rungume ta, ta ci gaba da lallashinta. Ga jikinta yayi zafi rau. Har asuba suna zaune waje ɗaya, sai da aka kira sallah asuba sannan suka yi alwala ɗin suka gabatar da sallar asubar. Misalin ƙarfe 9 na safe tana kwance kan tabarma, kanta akan cinyar Inna, tana fama da ita akan ta tashi ta ci abinci, ta ƙi tashi, sai ajiyar zuciya take saukewa minti-minti. Ga jikinta da ya yi zafi sosai, har kana jin hucin zazzabinta. Haris ne ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama, yana sanye cikin kayan sanyi tracksuit, jajaye, riga da wando. Sun yi matuƙar karɓarsa. Inna ta amsa masa sallama cike da kulawa. Ya tsuguna a gabanta. Inna, barka da tashi. An tashi lafiya? Lafiya lau Haris.
Ya ɗawainiya, Allah ya saka da alheri ya yi albarka. Amin, ya ce yana sadda kansa ƙasa. Minti-minti yakan ɗago idonsa ya saci kallon Ummati, wadda ta lumshe idanuwanta tamkar mai bacci. Inna, Ummati bacci take yi ne? Eh, ina ganin dan jiya da daddare ba mi bacci ba. Kwana muka yi ba ta bacci ba. Tana ta koke-koke, ga jikinta yayi zafi sosai, zazzaɓi ke damunta. Ban san ya zan yi da ita ba. Cije leɓensa yayi ya busar da iskar bakinsa. Inna, sai a hankali, zuciyarta babu daɗi ne. Na zo ne in ji shawarar da kuka yanke, dan na sa har an fara gyaran gidan. To shikenan, Allah ya yi albarka. Babu damuwa, insha Allahu za mu zauna can ɗin. Zuwa gobe zan zo in kwashe ku in mai da ku can ɗin. Bari in je in nemo mata magani in dawo. To Haris, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin inna. Wasu hawaye ne masu ɗumi ke gudu a fuskarta, duk da idanuwanta a rufe suke, tana sauraron duk tattaunawarsu.